Barkanku da kasancewa cikin shirin rahotannin matasa da kuka fi ƙauna, shirin 77%. A shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske game da ɗalibai 'yan Afirka da ɓarkewar yaƙin Russia da Ukraine ya afka da su. Ni ne mai gabatar muku da shirin Ed Mike Jihar, kuma ina shauƙin ganin abin da ya zo muku. Kafin harin da Russia ta kai, Ukraine ta yi farin jini a matsayin ƙasar waje da ɗalibai a Afirka ke zuwa. Ni ma 'yar uwata can ta je ta ƙaro karatu. Amma ta yi sa'ar gama karatunta har ta dawo Ghana kafin yaƙin ya ɓarke. Amma a cikin shirinmu na yau, za mu gana da wanda ya guje wa yaƙin a dole. Za mu ji ƙarin bayani game da gwagwarmayarsa ta ƙoƙarin ci gaba da karatunsa. Amma ba iya abin da za mu kawo muku kenan ba. Za mu haɗu da ɗalibai ɗan Najeriya Olawale Abdulmajid wanda ke gina sabuwar rayuwa a ƙasar Netherlands bayan gujewa yaƙin. Haka za mu ji labarin Edlan Elba wanda ya dawo daga Sierra Leone don taimakawa matasa wajen fara sana'o'i. Idan kuna tunanin cewa kun iya rawa, ku bari sai kun haɗu da mai rawar breakdance kuma DJ ɗan Afirka ta Kudu mai kawo sauyi. Kafin mu kai ga fara rawa, bari mu tattauna akan rasa buri, wanda wasu 'yan Afirka suka ji kenan lokacin da karatunsu ya tsaya saboda yaƙin da ya ɓarke a Ukraine. Collins Zabia ya kasance ɗaya daga cikinsu, matashi ɗan Najeriya ya kasance a cikinsu. A halin yanzu yana ƙoƙarin dawo da makomarsa kan gaba.
Babu abin da za ka gani sai hayaƙi da matattun bishiyu, kuma babu abin da kake ji sai ƙarar bama-bamai da bindigu. Wasu lokutan kuma za ka ga sojoji sun tsayar da jiragen ƙasa. A gaskiya abu ne mai ɗaga hankali. Yauwa, sunana Collins. Ni ɗan shekara 21 ne daga Najeriya. An haife ni a garin Lagos. A nan na sakandare kuma daga nan na koma Ibadan. Na samu shiga ɗaya daga cikin makarantu masu wuyar samu, wato Jami'ar Ibadan, don na karanta shari'a. Amma sai na ji ban gamsu da iya wannan ba, shine sai na fara ƙoƙarin neman wata hanyar ta daban a ƙasar waje. Da haka ne na samu shiga Ukraine.
Collins ya kasance yana karatun shari'ar dokokin ƙasa da ƙasa a Jami'ar Kharkiv.
A watan Disamba na 2021 na shiga ƙasar Ukraine. Fatana shine na sauya rayuwata a ƙasar Ukraine, ba wai na ci gaba da rayuwa ba, sai na sauya ta gaba ɗaya. Da sanyin safiya ne kusan kowa bacci yake yi, sai wadda muke kwana gida ɗaya take tashi na, take tambaya ta ko ban ji ƙarar bindiga ba. Sai na ce mata ƙarar me? Sai ta ce ƙarar fashewar bom ne. Sai nake ce mata ta bar wannan maganar gaskiya. Saboda kafin wayewar gari muna ta wasa kan maganar da take faɗa, ina ta dariya. Abin kamar wasa amma ya zama gaske. Muna ta ƙoƙarin hankalinmu ya kwanta ne muka ji ƙarar fashewar bom na biyun. A nan ne na samu na watsake don babu wanda zai ce wasa ake yi kuma yanzu. A nan ne hankalin mutane ya fara tashi sosai, sai na kira wanda ya zama ubangida a gare ni, sai yake ce mun kada na damu kwata-kwata, babu abin da zai faru. Ƙarar bom ne kawai. Sai ya ce na yi maza na fita waje na siyo kayan abinci. Sai da na fita na ga mutane hankalinsu duk a tashe. Kusan kowa na ƙoƙarin shiga shago ya sai kayan masarufi.
Bayan fara yaƙin, harin da aka yi wa Kharkiv ya ɓaci, makarantar Collins ma bom ya rushe ta. Tare da wasu ɗaliban baƙin ƙasashe, Collins ya yanke hukuncin barin Ukraine. Sai da suka yi ta ƙarfi da yaji kan su shiga jirgin ƙasa bayan da hukuma ta hana su. Bayan wata guda Colin ya iso Berlin da 'yan abubuwansa kaɗan da ya ƙunso. Yana zama tare da mutanen da ke ba da masauki kafin ya samu waje na kansa.
Ina nufin na rasa komai da komai. Ina da abubuwan da na mallaka a Ukraine. Ban jima sosai ba a can. Amma na je da niyyar na sake sabuwar rayuwa, kuma sai na fara gina rayuwata a can. Kwatsam Sai ga yaƙi ya afko, komai ya lalace gaba ɗaya. Na baro Najeriya ne don na sauya rayuwata, amma babu adalci a ce sai da na samu na fara sauya rayuwata kuma a ce yanzu sai na dawo daga farko. Kuma a wannan karan a ce mutum bai da komai da zai sauya rayuwarsa da shi, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Na zo Jamus ba ni da komai daga ni sai jakar bayana da riga ɗaya da wando ɗaya da takalmi ɗaya. Don haka zan ce wannan abun ya kawo min tsaiko a cikin rayuwata gaba ɗaya da kuma wanda duk ya tsinci kansa a irin wannan rayuwar dole ya shiga damuwa.
Collins yana fatan ya samu shiga jami'a a nan Jamus, amma a yanzu yana koyon harshen Jamus yayin da yake aiki a shagon sayar da kayan masarufi.
Ban saba da jin irin wannan ƙarar ba, irin ƙara kwatsam haka. Ya saka ni cikin damuwa sosai har sai da na fara neman kulawar likita saboda irin rashin bacci da nake yi. Idan na samu na yi baccin ma sai na yi ta mugayen mafarke-mafarke. Amma ban da wannan ina ganin na fara sabawa da yanayin sosai.
Da alamu Collins ya sha gwagwarmaya a tafiyarsa. Amma kusa wani abu? Ga Collins nan tare da mu a cikin studiyon nan. Nan gaba kaɗan za mu tattauna game da yanayin da yake ciki a yanzu da kuma abubuwan da yake shirya yi a nan gaba. Kafin nan, na san kuna mamakin me yasa da yawan ɗaliban Afirka ke sha'awar yin karatu a can Ukraine. Ga abin da binciken ya gano mana.
Kusan ɗalibai 80,000 ne daga ƙasashe 158 ke karatu a Ukraine kafin ɓarkewar yaƙin a ranar 24 ga watan Fabrairu na shekarar 2022. Kusan kaso ɗaya cikin uku daga Afirka suke. 'Yan Morocco su suka fi yawa da ɗalibai 8,000. Mabiyansu wajen yawa su ne 'yan Najeriya wanda ke da ɗalibai 4,000, sai kuma na Egypt da ɗalibai 3,500. Yunkurin da Ukraine ke yi na shigo da ɗaliban ƙasashen waje ya samo asali ne tun zamanin mulkin Soviet. Gwamnatin Ukraine ta zuba hannun jari sosai a ɓangaren karatu na babban mataki a yunkurinta na jan hankalin ɗalibai daga sababbin ƙasashen Afirka da suka samu 'yancin kansu. A yau, da yawan matasan Afirka suna ganin jami'o'in Ukraine a matsayin babban hanyar samun aiki a yankin Turai. Babban alfanun shine sauƙin samun biza, sauƙin rayuwa da kuma karɓar kwalayen digiri na jami'o'in Ukraine a duniya. Amma da Rasha ta mamaye Ukraine a farkon shekarar 2022, wanda shine babban harin farko na sojoji tun yaƙin duniya na biyu, dole ta sa dubunnan ɗaliban Afirka suka gudu. Babu tabbacin ɗalibai nawa ne suka rage a cikin Ukraine.
Kamar yadda na faɗa a baya, muna tare da Collins Zabia a nan cikin studio. Muna godiya da zuwanka Collins, mun gani kuma mun ji kaɗan daga ƙalubalen da kai fama da shi, amma ka faɗa mana yanayin da ka tsinci kanka a halin yanzu.
Kai, yanayin da yana inganta, amma duk da haka babu sauƙi gaskiya dokokin ƙasar Jamus, irin yadda ake ɓata lokaci da kuma katse abubuwa. Yanzu haka dai cikin watanni 2 dole sai na je hukumar kula da baƙin haure na yi bayanin me yasa nake son komawa ƙasata, irin waɗannan abubuwan. Don haka dole sai na taraddadi ko za su yadda ko ba za su yadda ba.
A to yanzu idan ka je ka ba da ƙwaƙƙwarar hujja, me kake ganin zai faru? Me zai faru?
Eh, gaskiya ban san me zai faru ba gaskiya, ban san me matsalar ba.
Za mu tattauna batun yanke shawarar ka zuwa gida ko akasin haka idan muka kwatanta da sauran 'yan Najeriya. Amma na tabbata kana magana akan iyalinka da ke can ko? Shin sun san da irin halin da kake ciki a yanzu? Shin ya kake tunanin lamarin zai kasance?
Gaskiya ba zan ce sun sani ba, ina tunanin ba su san halin da nake ciki ba.
To amma abin ai da ban mamaki, me yasa ba su sani ba?
Ina nufin ka san irin kallon da ake yi wa waɗanda suka fita ƙasashen waje, ba wanda ya damu da su gaskiya. Gani ake kakarsu ta yanke saƙa tunda sun fita ƙasar waje. Ba a san wane yanayi suke ciki ba, amma bana tunanin hurumina ne na sanar da su wannan gaba ɗaya.
Da gaske? Me yasa amma tun da sun san cewa Russia ta kai kiran hari kuma yaƙi suke yi, ba su yi ƙoƙarin gano halin da kake ciki ba?
Eh, sun san ina nan ƙalau, tunda yanzu ina da wajen zama, ina ciyar da kaina kuma ina ganin wannan shine mafi muhimmanci a yanzu. Don haka ba sai na sanar da su cikakken abin da ke faruwa a nan Turai ba.
Haka nake gani.
Na fahimta, na fahimta. Ɗazu na ce za mu ji yaya shirin naka zai kasance idan abubuwa ba su tafi yadda kake so a nan ba. Shin za ka koma gida ne ko kuwa? Amma ka riƙe wannan tunanin, saboda ba da jimawa ba za mu tattauna kan zancen shin komawa gida zai yiwu. Amma kafin nan bari mu fara ji ta bakin wani ɗan Najeriya daban, Olawale Abdulmajid. Ya karanci likitanci na Ukraine amma ya guje ruwan bama bayan a Russia. Yanzu yana gida yana sabuwar rayuwa a ƙasar Netherlands.
Tun bayan sumaman da Rasha ta kai wa Ukraine a Fabrairu, miliyoyin mutane sun gudu da ƙasar. Cikin sa da ɗan Najeriya Olawale Abdulmajid yana iya tuna tashin hankalin.
I felt the war was just going to be foot soldiers and tanks. I didn't know nothing was going to come from.
Na yi tsammanin yaƙi irin na sojoji da motocin tantan, ban san da cewar har da ruwan bamabamai daga sama ba. Don haka gaskiya ni dai babban abin da ya fi tayar min da hankali shine wannan ruwan bama-baman da ake yi daga sama.
Shi yasa Olawale ya yanke hukuncin ya gudu.
Sai muka taru a tsakiyar birnin na Dnipro da ƙarfe 9 na safe. Daga nan muka hau mota. Motar za ta kai mu Uzhhorod. Daga Uzhhorod zuwa Zahoni. Zahoni shine garin da ke da boda da Ukraine da kuma Hungary shine bodar wurin.
And then they were telling me, oh, Germany is and Netherlands is. But because of my own person, Germany was never an option. Netherlands was it.
Olawale ya kasance ɗaya daga cikin ɗaliban Afirka 20,000 da ke karatu a Ukraine.
I saw Ukraine as a stepping stone from, okay, finish your studies. Now you have a certificate from Ukraine. You can choose to go back to your country. You can choose to, maybe you want to go write USMLE, the medical license exam in US, or you go to Canada or somewhere else. Like
Ukraine wani mataki ne da nake fatan tsallaka domin gina rayuwata.
That world you want to be.
Yanzu Olawale na zaune ne a masaukin 'yan gudun hijira a Dordrecht da ke Netherlands.
Me zai sa na koma Najeriya? Ba ni dalilin da zai sa na koma can. Babu dalili. Ba ni da komai a can. Da ina da wani abu a can, ai da babu abin da zai kawo ni nan Ukraine tun farko. Kuma ba iya ni kaɗai ba ne, ina magana ne da yawun 'yan uwanmu 'yan Najeriya matasa a nan. To, shikenan. Ƙasar da ba ta da daɗin zama, me zai sa na koma can? Babu dalilin da zai sa na koma can na zauna gaskiya.
Tuni ya riga ya tara sabbin abokai.
Da muka zo nan, na haɗu da mutane da ke cikin yanayi irin wanda nake ciki nima. Duk mun gudo ne daga Ukraine tare. Shi yasa nake ce musu tasu tafi zuwa iri ɗaya. Mutanen da suka fuskanci yanayi iri ɗaya a lokaci ɗaya dole su fi samun kusanci da junansu.
Abu na gaba da Olawale zai yi shine ya rajista a jami'a a Netherlands.
Bari na fara samun takardar zama ɗan ƙasa tukunna. Bari na fara sanin matsayina. Daga nan sai na fara tunanin neman shiga jami'a. Abin da nake tunanin yi kenan a nan gaba gaskiya shine tunanina.
Olawale yana son ya ci gaba da karatunsa, amma kuma yana fatan cika burinsa na zama ɗan wasan kwaikwayo.
Ji nake wani abin alfahari na nan tafa ba da jimawa ba, kuma ina cikin shauƙi zan kai ga samun ɗaukaka, zan kai ga samun ci gaba da gudanar da rayuwata mai kyau.
Labari mai ƙayatarwa. Mun dawo studio tare da Colin Zabia. Gwamnatin Najeriya ta fitar da bayanin cewa tana maraba da suka yi gudun hijira daga yaƙin nan, ko ba haka ba, har da cewa za su mayar da ku makarantu a nan gida. Don haka dole da yawan ku suka koma, amma kai ka yanke hukuncin kin koma. Me yasa ba kai wannan tunanin koma Najeriya ba?
Abu ɗaya ne gwamnati ta fito da cewa 'yan ƙasarta su dawo, amma wani abun ne na daban gaskiya, saboda ta samar musu da hanyar da za su ci gaba da karatu. To idan gwamnati ta ce ɗalibai su dawo Najeriya su ci gaba da aiki, ta yaya za su yi da watannin da suka shuɗe a baya lokacin da ake yajin aiki? A duka jami'o'in ƙasar Najeriya suna yajin aiki, ɗaya kenan, don haka ɗaliban ba za su iya ci gaba da karatu ba. Na biyu, yanayin ƙara taɓarɓarewa yake yi, ba iya yaƙin da yake faruwa a Ukraine ba ne, yana tasiri a duniya gaba ɗaya da Russia da Ukraine har ma da Afirka. Haka yanayin yake ta ta'azzara ga kowa da kowa.
Wannan hujja ce tunda tattalin arziki ya lalace a ko'ina har a nan Jamus yana tasiri.
A to tun da ba karatu kake yi a yanzu a haka ba, wasu suna ganin ba zai fi a ce kana nan gida tare da danginka ba da waɗanda ke ƙaunarka ka ci irin abincin da kake ƙauna. Me zai sa ka zauna a nan kana ta faman gwagwarmaya?
Eh, gaskiya haka ne. Amma matsalar kasancewarka tare da wanda ke ƙaunarka ba shi zai sa su ciyar da kai ba. Ba zai ciyar da mutane takwas ba kuma ba zai ciyar da mutanen gida ba gaba ɗaya. Shi yasa nake ganin komawa ta gida wani nauyi ne zai ƙara hawa kaina. Amma ka tafi karatu, hakan na nufin za ka cimma wata nasara. Amma yanzu idan ka koma ba tare da ka cimma burin ka ba, gaskiya hakan babu wata ma'ana. Don haka mai zai sa ka koma gida? Dole ka guji yin hakan, ka nema wa kanka mafita kawai. Shi ne.
Gaskiya ne. A to ina ma muna da isasshen lokacin da za mu amsa tambayoyin da nake da su. Amma ina a nan za mu tsaya a nan tare da kai. Ba isasshen lokaci, amma ina so ka tura saƙo ga matasan Afirka, musamman waɗanda suka tsere wa yaƙin Ukraine, kuma watakila don su ji ta bakinka, matashi irinka a karo na farko, menene saƙonka gare su? Bari mu ji ka kalli kyamara.
Kusan zan ce babu abin da ke da tabbas gaskiya. Komai ya taɓarɓare, amma idan za ka mai da hankali a kan wani abu da ke ƙara ƙarfin gwiwa sosai, kawai ka ci gaba da jajircewa, saboda sake gina rayuwa ba abu ne mai sauƙi ba, amma dole sai ka yi hakan. Amma ga wanda ya ga yaƙi, kuma ƙalilan ne cikin mutane da suka yi fama lokacin da annobar da kuma lokacin yaƙi duka a lokaci guda. Ba kowa ne zai iya faɗar haka ba gaskiya. Don haka mai zai hana ka ci gaba da jajircewa?
A ina maka fatan alheri domin ka yi tsawon jira na tsawon lokaci gaskiya, amma Allah ya sa alheri ne zai biyo ba.
Amin, amin.
Muna godiya sosai yayin da suka yi zaman sa ƙasashen waje, wasu kuma suka dawo gida. Kamar Eden Elba ta bar Sierra Leone ta koma Ingila tana 'yar shekara 17. Zaman nata Ingila ya tsawaita ne sakamakon yaƙin basasa da ya barke a ƙasar tata, amma daga baya ta dawo gida kuma a yanzu tana amfani da ƙwarewarta wajen koyawa matasa sana'a.
Duk da yawan guraben da muke da su, yana da kyau kowa ya dawo gida a cike waɗannan guraben. Wasu mutanen an fi amfana da su suna wajen, ba dole sai an ce wai ka dawo gida ka ci gaba da rayuwa a gida ba. Sunana Eldin Elba, sannan kuma ni ce shugabar JobSearch. JobSearch wani kamfani ne da ke horas da ma'aikata. To muna ɗibar ma'aikata sannan kuma muna koyar da su aiki. Da aikin horas da ma'aikata sannan kuma muna neman ma'aikata. A Freetown aka haife ni, amma ina 'yar shekara 17 na bar gida sannan na tafi Ingila. Na bar gida ne na yi tsammanin bai fi na shekara ɗaya da rabi ba na yi wani kwas ɗina na Seaman na dawo. Sai dai kuma yaƙin da ya kai ya tsawaita zamana a can, sai da na shafe tsawon shekara 7 da rabi. Na fahimci abubuwa da yawa sannan kuma na samu gogewa sosai. Shi ya sanya ni na bunƙasa haka, ya sanya na fara kallon abubuwa ta wani madubi daban. Amma na ɗan fuskanci ƙalubale ta fuskar karatu saboda na kasa hararo irin yanayin da suke magana a kai. Da na faɗa iyayena cewa zan dawo, mahaifina ya ce baya son na dawo kafin na kammala karatuna, amma na yi masa alƙawari da cewa zan kammala karatuna idan na dawo ɗin, saboda ina buƙatar na baro Ingila na dawo nan gida. Da ina dawowa nan gida na tura mahaifiyata CV ina ta saƙon imel, ita kuma sai ta tura wa antina, sai suka yi ta yawo kamfanin da ke tafiyar da harkokin kuɗi suna ba su CV ɗina. To da wannan tunanin na dawo, sannan na yi tunanin ta yaya zan taimaka wa waɗanda suke son su dawo gida sannan kuma su samu aikin yi idan suka dawo ɗin. Akwai abokina da ke da wani shafi mai suna Visit Sierra Leone org. Nakan duba jaridu ɓangaren talla, sannan kuma nakan duba na neman ma'aikata ina tallata musu a wannan shafin nasa. Wasu mutanen kan turo min da CV ɗinsu na cewar na fitar musu da shi na aika su wuraren samun aiki. Da na dawo da yamma sai na je na aika su. To gaskiya dai ta wannan gurin ne abin ya fara, ta haka abin ya fara. Ni dai gaskiya a kullum ƙudurina ga JobSearch shine ya kasance na ga mu ne irin gabaki ɗaya a kan gaba. Ta ɓangaren masu neman aiki Idan suna neman aiki ko suna son su koyi dabarun da za su taimaka wajen samun aikin da suke so, so nake JobStart ya kasance waje da za su zo. Babbar shawarar da aka taɓa bani shine na bi abubuwa a tsanake, sannan na gane cewa ba komai da nake son na yi zan iya yin sa a lokacin da nake so ba gaskiya. Shawara ta ga waɗanda ke dawowa gida ita ce su buɗe tunaninsu, su dawo da tunanin za su koyi sabbin abubuwa kuma za su koyar. Zan so mu dukanmu mu samu alaƙa da juna, haka ma 'ya'yansu. Ba na son su rasa Afirka. Ba na taɓa so na ji wai ko za su iya rasa Afirka. Idan kuma kuka kawo ziyara, ku tabbata kun yi abin da 'ya'yanku za su so garin nan. Kun gane? Kada ku yi ƙorafi da yawa game da rashin wuta ko kuma ruwa da sauransu da yaka. Kada ku sa yaranku wannan tunanin kwata-kwata. Kawai ku sanya su su yi nishaɗi ta yadda za su so su dawo. Amma duk da haka ku bari su san da cewa akwai matsalolin da za su iya taimakawa a magance ta a nan gaba. Kawai dai a samu yanayin da za a daidaita.
Shin baiwa nawa kake tunƙaho da su? Ni dai ina da baiwar ba da labari, amma su kenan abin da nake da su. Ban isa na ce zan haɗa kafaɗu da 'yan Afirka ta Kudu ba. Courtney Paul 'yar rawa ce mai shiryawa kuma DJ. A nan gaba kuma 'yar wasan motsa jiki a cikin gasar Olympic. Matar da ke da baiwa iri na daban-daban ta ɗaga darajar masu aikin motsa fasaha da masu motsa jiki a ƙasarta. Mun bi ta don ganin yadda tauraruwa mai motsa jikin ta cikin gasar Olympic, matar da ke da baiwa iri-iri na ɗaga darajar masu aikin fasaha da masu motsa jiki daga ƙasarta. Mun bi ta don ganin yadda take gudanar da sana'arta.
A wajena rawa abu ne da nake da alaƙa da jiki da kuma zuciya. A ɗaya ɓangaren kuma shine aikin da na ɗauke shi a matsayin sana'a. A ɗayan ɓangaren kuma shi yake kwantar min da hankali idan ina wanka. A nan ne nake samun fasaha nake kuma ƙalubalantar kaina.
'Yar rawa mai tsara rawa, DJ kuma 'yar wasan motsa jiki cikin Olympic, jerin baiwar da Courtney Paul ke da shi za su yi wahala ta sanya su a jadawalinta na rana. Da ban mamaki irin aikin da take gudanarwa a rana. Ƙawarta ita ce babbar mai goya mata baya.
Mun fi shekaru 10 tare. Cikin watannin baya da suka wuce muka samu muka siyi sabon gida muka kuma tare a ciki. Ban taɓa kasancewa cikin farin cikin da ya wuce na yanzu ba. Tun ina kamar shekara 11 zuwa shekara 12 tsautsayi ya sa ni na fara wasan dambe. Dama ina wasan motsa jiki, ina kuma wasan ƙwallon ƙafa. Na kuma yi dambe na tsawon shekaru. To a nan ne sai na samo waɗannan abubuwa da suka haɗa dukkanin waɗannan wasannin. Yawanci maza za ka gani suna haka, sai nake tambayar kaina me yasa hakan?
Kamar sauran 'yan wasan motsa jiki, atisaye shi ke cinye kusan gaba ɗaya ranakun Courtney. Musamman yayin da take shirin wakiltar Afirka ta Kudu a fagen rawar breakdance cikin gasar Olympics.
Akwai matakai da dama da za mu bi cikin shekarar domin samun maki da zai kai mu ga tantancewa shiga gasar Olympic a shekarar da ta gabata a cikin karonmu na farko. Ni ce na zo ta farko a nahiyar cikin mata, don haka ina kan hanyata ta lashe gasar wannan wasa na shekara ta 2024. Da yawan sauran ƙasashe suna da wuraren wasa da rigunansu da masu horarwa a matakansu. Ni ce na zo ta farko a nahiyar cikin mata, don haka ina kan hanyata ta lashe gasar wannan wasa na shekara ta 2024. Da yawan sauran ƙasashe suna da wuraren wasa da rigunansu da masu horarwa a matakansu da kuma wasanni, amma mu koyaushe mu muke yin abin da muka ga dama.
DJ Caesar Superstar. She's from KZN. Ladies and gentlemen, make some noise for Courtney Paul!
A matsayina na DJ, a matsayina na mai tsara rawa, a nan na fi samun tagomashi na kasancewa ta akan dandamali da sauƙin da kake ji da zarar ka fara sakin kiɗa a gaban mutane. Wannan wani yanayi ne da ya fita daban.
Ba tare da wasu da za ta kwaikwaya ba ko su yi tasiri a aikinta ba, Courtney tana share nata fagen kuma tana ɗaga darajar masu rawar breakdance a Afirka ta Kudu.
Kasancewa ta mace a wannan sana'a abu ne mai ɗauke da ƙalubale ba tare da an tsara abin saboda kai ba. Yawancin lokuta sai kana danna kanka cikin abin da ba a tsara su domin ka ba. Amma a tunanina za ka jajirce za ka iya fahimtar cewa ka fi da yawan wasu mazan ma ƙoƙari, kuma ba za ka tsaya kana zaman jiran wani ya baka izini ko ya buɗe maka ƙofa ba, ko kuma har sai ya baka izinin furta kasancewarka a wurin.
Kun san me?
Da gaskiyarta, a rayuwa dole ka jajirce akan abin da dole kake son shi a rayuwarka. Kada ka tsaya har sai wani ya baka. Ina tsammanin ina jiran taron breakdance a gasar Olympic. Ina mata fatan alheri, ina fatan kun nishaɗantu da shirin namu kamar yadda ni ma na nishaɗantu, amma dole a nan za mu rufe shirin namu. Mu ci gaba da tattaunawa a shafin Facebook da na Instagram ko a na YouTube, ko ku turo mana saƙon email a 77@dw.com. Za mu ƙara shirin da waƙa mai taken Afirka One of the King ta Alikwi Kijo tare da Miss Eze da Salim Keta.